Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasashen nan, ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, akan wasu al'amura da suke faruwa dangane da ci gaban ƙasashen da kuma ci gaban ƙungiyar ECOWAS, wanda a yanzu haka ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu game da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara. Haka zalika kuma da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso game da irin ci gaban da ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke so su samu a kan wannan ƙungiya ta AES. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu akan wannan ƙungiya ta AES. Wasu da yawa suna ganin cewa ficewar waɗannan ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS zai zamto musu da na sani a nan gaba, sai dai kuma a yanzu haka ba sa da na sani. Wasu da yawa sun bayyana cewa babu wata da na sani da ƙasashen za su yi, domin kuwa a halin yanzu wannan ƙungiya da suka kafa ta AES ita ce cikakkiyar ƙungiya wacce za ta ba su gudunmawa kuma za ta tallafa wa ƙasashen nasu bisa al'amuran da suke faruwa a yanzu haka na rashin ci gaba a ƙasashen. Amma a yanzu haka sanadiyyar kafa wannan ƙungiya, kowace ƙasa daga ciki sun fara samun ci gaba daidai misali. A yanzu haka mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotannin nan domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Wanda aka ya zaɓo ministoci. Wannan ministocin da aka aza su tun shekara ta 2023 a watan Julai da aka yi juyin mulki. Abdurrahman Tchiani ya ba kowane daga cikinsu wato abin da ya kamata su yi. Kowane daga cikinsu yana da kundi a hannunsa, wanda a ofishin ministan naka ga abin da ya kamata ka, ga abin da ya kamata kai, ga abin da ya kamata kai. Aka ba kowa aikinsa. Kun san idan kana jagora, ka ba wani aiki, ai dole ne ka ce mishi, to ni ga abin da nake so, ga abin da nake fata ka yi, tunda ni na naɗa ka, kuma da na aza ka a ofishin wannan ministan, na san da za ka yi aiki kaza, kuma ga manufar gwamnatin da nake jagoranci. To yanzu bayan da aka wuce fiye da shekara ɗaya, maza fiye da shekara ɗaya, wannan shi ne karo na farko da gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar, wato talabijin ta gwamnati wadda ake ce ma RTN, ta fara daga bakin jiya da dare karɓar dukkan waton ministoci ɗaya-ɗaya domin kowane daga cikinsu ya zo ya yi raskwana, ya faɗi sakamakon aikin da ya yi wanda Tchiani ya basa, menene a ciki ya yi, wani amfani aka ci, wani kuskure aka yi, menene kuma manufa nan gaba. Ministan farko wanda ya zo a jiya a gidan talabijin, saboda shine na ɗauko, saboda ministocin koda sun zo ba dukkansu zan ɗaukowa ba, a'a. Saboda wannan da ya fara a jiya, saboda abin ya tafi daga shafin galaba.
Ya cancanta da Prime Minister ya fara, amma aka ce a Prime Minister shi a ƙarshe zai yi. To kun san bayan Prime Minister, waton General Modi shi ne shugaban waton sojoji, ministan tsaron ƙasa. Shi ne a jiya zo gidan talabijin na jamhuriyar Nijar. Ku gafarce jama'a, wani irin sanyi ne ake nan Amurka wanda muna cikin kankara. Eh, kuɗa mana gafara wani lokaci idan muna magana. Wallahi Allah muna cikin wata masibar, wata kankara aka mana kwanan nan wadda bata da iyaka. Ko da yake Allah ɗaya gari banban, wani wuri gobara ake, munan kankara ake zuba mana. Zan dawo bisa kan wannan. Ministan tsaron ƙasa, 'yan shaidu sun masa tambaya. Ka gaya mana irin ababen da aka yi a ofishin ministan tsaron ƙasa a tsawon wannan shekara da ta wuce ta bara. Wato minista Modi da ya fito ya faɗi irin ababen da aka yi. Na farko, abin da ya faɗi yana da ban mamaki. Ya ce a shekarun da suka wuce, musamman shekara ta 2023 kafin a yi juyin mulki. Ya ce wallahi kafin a yi juyin mulki sojojin ƙasar Nijar ba sa da hannunsu da ƙafafunsu a cikin al'amarin tsaron ƙasa. Ana nan tsaron ƙasar Nijar yana cikin tabar-tabar. Menene ake nufi da tabar-tabar cewa minista? Ya ce su sojoji na jamhuriyar Nijar wallahi ba sa da ƙarfin yin komai da komai, alhali suna da kaya su tafi su yaƙi, amma a'a, an dabaibaye su a cikin gida. Wannan dabaibayewa ta zo saboda makwabtaka da sojojin ƙasar Faransa. Makasudin su ne ke tafiyar da al'amarin tsaron ƙasar Nijar kafin a yi mulki. Ministan tsaron ƙasa ya ce wannan al'amari ya sa sojojin Nijar akwai ƙwararru a cikinsu, amma ba sa iya yin komi saboda komi na hannun sojojin ƙasar Faransa. Abin ya kai inda yake, har ya kai inda ya ce ai kowane lokaci sai a hoto a gaya ma 'yan Nijar cewa ai jamhuriyar Nijar lafiya muke, mu mun sha bamban da sauran ƙasashe makwabtanmu. Minista ce wannan lokacin an wuce shi. Ya ce a yau sojojin ƙasar Nijar su ne ke tafiyar da al'amuran tsaron ƙasar Nijar, kowa ba wanda zai sa bakinsa a ciki ya ce ga abin da za ku ga abin da za ku yi. Saboda wannan abin shi ya dabaibaye su. Mafari kenan ba a san abin da ake ciki ba. Sai kaga 'yan ta'adda sun tashi. Suna da labarin inda sojojin Nijar suke, sai su kai musu hari. Abin da ban mamaki a lokacin. Ana ji ana gani. Sai a zo a faɗa ma sojojinmu kawai an san lokacin da suka motsa, an san inda suke komi. To ministan tsaron ƙasa a jiya ya faɗi ya ce billahi lazi wallahi Allah. A shekarun da suka wuce ba ma da labarin komi, ba mu ke tafiyar da komi ba, waɗanda ba su san al'amarin tsaron ƙasa ba ma suke sa bakin su. Suke cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Abin ya kai tabar-tabar, al'amarin tsaron ƙasa a Nijar ya zamanto tabar-tabar. Haka minista ya faɗi. Amma kuma ya ce, ai idan kiɗi ya sake rawa za ta sake. Da aka yi juyin mulki yanzu, aka sake duba wani irin matakai ya kamata a ɗauka, aka yi raskwana, aka duba, aka tsaida matakai. Yanzu muna da hulɗa da waɗanda suke kama mana bayan da muka yi watsi da waɗanda suka mana makirci. Bayan da muka yi watsi da waɗanda su ne makasudin abin da aka mana, ɓannar da aka mana, rishi da aka mana, gawawwaki da ke gare mu. Ya ce a yau muna da babbar hulɗa da ƙasar Turki. Muna da babbar hulɗa da ƙasar waton China. Wai fa China wa? Ni ban da ni ba sani ashe China ma tana da wakilin al'amarin sojoji a cikin a Yamai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan lamarin yadda ci gaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso Yake kasancewa tun bayan kafa wannan ƙungiya ta AES. A yanzu haka babban burin mutanen ƙasashen shi ne yaushe za a fara amfani da sababbin kuɗin da aka bayyana za a ƙaddamar da su, a daina amfani da kuɗin sefa na ƙasar Faransa. A yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso yana alfahari da daina amfani da kuɗin sefa da za a yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a yanzu haka fatan su shi ne a ƙaddamar da waɗannan sababbin kuɗin domin a ci gaba da fantamawa da su a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, a ci gaba da kowane al'amura da su. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan lamarin na wannan batun AES ɗin, ma'ana ƙungiyar AES ɗin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.